Ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa ne, ɗan majalisa. Rijiya sai ta bada ruwa, guga ya hanawa. Ɗan adam ba a iya mai ko an yi ma baya yabawa. Sai ka mai alkairi dubu amma mutum ɗaya baya faɗawa. Kuskure guda ɗaya za ka yi bagari yana sanarwa. To bara na faɗa muku rayuwar ɗan majalisa. Ya jure jifa da zagi domin wuya ba ta kisa. Wasu ne su kaɗai suke son ɗan bishiyar da sun kadasa. Ba dan al'umma suke ba, ba dan ci gaba suke ba. To mene ke faruwa ɗan majalisa? To me
Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir a ranar 16 ga watan Oktoba. Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru daidai gadar Dangi SKY Plaza Bene hawan farko shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Damuwa da ɗan majalisa, dan Allah ku bar shi kunje, ba nisan ku famu kurji, ku yi haƙuri ku bige ƙirji, da abin da baki ya tauna to ba ya hana wa hanji, dan Allah ku tausaya wa ɗan majalisa.
Honorable. Eh, ni ne ina tafa hanya da wajen kamar zan zo. Eh, wannan zance na gaskiya kamar da ka sani rayuwar siyasa nan ta canja. Duk abin da baka zato yanzu ya ina faruwa. Eh. Eh. Wallahi. Babu yanda zan yi ne. Baka shi sa nake so zan same ka ni da kai ne magana sai kuma gashi ma ka bugo mu. A abin da ke faruwa wani abu ne yanzu kamar yadda ka sani dole muna buƙatar kuɗi don yanzu a zance na gaskiya idan muna son mu biya buƙatar mu, eh, hakika gaskiya ina nan ₦100. Eh, gaskiya idan muka samu za ta biya mana buƙatar.
Kuma Allah da za a aiwatar da ita inda ya kamata, ba za a aiwatar da ita inda bai dace ba. To shikenan. Eh. To Allah ya sauke. Eh, ba. To.
Mai girma memba, mun ga saƙon kuɗi naira miliyan 100 ta hannun Kakus Chairman. Kuma mun yi amfani da su da sauran gudunmuwan al'umma. Mun raba wa chapter chapter, mazaɓu mazaɓu, kowanne mun raba musu. Da sauran ma wanda suka ba da gudunmuwa, duk abin da ya dace mun yi shi. Sannan mun ga motoci na kamfen kamfen. Yanzu abin da ya rage shine kuɗin mai da kuɗin abinci da za a ba direbobi ma'aikata. Eh.
Duk abin da ya kamata a yi za a yi insha Allah. So za ku ji saƙo ta hannun Kakus Chairman.
Kai, dakata honorable, ba zai fa yiwu ba. Mu ba mu da damar magana da kai ko kuma aiwatar da wani abu kai tsaye tsakaninmu, sai dai kullum in za a ba mu saƙo sai ta hannun Kakus Chairman, to ba zai yiwu ba.
In ban da abin ki woman leader, gani na yi shine jagora. Kuma tun farko shi kuka sa gaba. Don haka shi nake gani duk abin da zan yi in fara tattaunawa da shi kafin saƙo ya zo muku.
Mai girma memba, lokacin da muka zo muka same ka, muka yi magana da kai ka dawo jam'iyyar mu mu baka takara, ka gan shi a wajen?
Ban gan shi ba.
To saboda haka yanzu lokaci yayi da za ka yi magana da mu direct ba tare da wani shamaki ba. Lokacin amfaninmu ne ba lokacin amfaninsa ba.
To abin da nake so ne tambaya a nan wajen, wai kun kore shi daga jam'iyyar ne ko a'a? Ni ban gane wannan maganganun da ake ta yi ba.
My chairman, minus this one. This na kuki wannan road na mota daban, road na railway daban. Aha, tell him.
Wannan duk ba damuwa ba ne. Ina gani lokaci yayi da zan riƙe ku tunda na fuskanci ku ne key na tafiyar gaba ɗaya. Duk abin da zan yi da ku in yi da ku direct. In abu ne wanda ya shafi shi jagora sai mu yi da shi, daga ni sai shi.
A'a, honorable. Ka gane fa a tamfa a jikin mace take a tamfa, ranka ya daɗe, a jikin kaza fa da baibayi sunanta fa.
Amma ai tana da amfani a jikin kazan an yi da babbai da ita ko?
To ya yake da amfani? Wani amfani da baibayi yake da shi?
Kai shugaban matasa, ba magana ka ake yi a nan ba.
Dakata, ni ba hayaniya nake buƙata ba. Ka gane? Idan na ku abin da ya kamata in yi da ku kuma zan yi da ku.
Wanda na faɗa gaskiya, road na mota daban, road na railway daban. Hey, finish.
Sannun ku da zuwa. Mata iyayen giji. Na yi farin ciki da amsa gayyata ta. Ina mai kuma ba ku haƙuri bisa siyasar da muka yi da ku a baya na tura mota ta tashi ta tafi ta bar mu ta binne da hayaki. Kamar yadda kuka sani, mun canja ɗan takara, mun ɗauko ɗan takara matashi jajirtacce mai ilimi wayayye wanda ake masa laƙabi da mai mata mai matasa. Wannan ba kowa ba ne face Ubala Habu inkiya ga naka. To ya isa, ku dakata, ku dakata. Saboda haka ina so a shiga gida-gida, lungu-lungu, saƙo-saƙo, a shaida wa 'yan uwa mata cewar ba wanda ya dace da wannan kujera illa Ubala Habu. Ko ba haka ba, uwar marayu?
To alhamdulillah, za mu iya yin mu don ganin mun kafa wannan ɗan takara tamu. Mai girma woman leader, insha Allah za mu iya yin mu don ganin mun kai wannan ɗan takara tamu ya kai gaci.
Ga ɗan majalisa ya fita.
Alhaji Jibo, yaya batun maganar motocin nan?
Ranka daɗe, motoci ai suna nan sun zama ready. Kawai ko yanzu za a iya zuwa ɗauke su.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana taka. Kaga a kashi 100 na rally mun ci kashi 80.
Yes.
Don motoci su ne nagartar rally, su ne inganta rally, su ne taimakawa ɗan takara.
Su ne. Gaskiya ne.
To alhamdulillah. Abinda za mu yi, sai magana ta security. Ai DPO uku muke da su ko?
Gaskiya ne. DPO guda uku ne.
Su ma abin da za a yi, za ka je gurin Alhaji na yashi.
To.
Mun yi magana da shi.
To.
Zai baka kayan aiki.
To.
Ka fahimce ni? In aka ɗebi kayan aikin shi youth leader.
Mai girma jagora, ina da magana. Ni a tunanina ya kamata idan an kawo waɗannan kayan aiki, to a hannun tasu a hannuna, ni kuma na je na samu waɗannan zababurawa na raba musu kayan aiki a hannunsu, domin yin hakan shi zai sa a samu abin da ake so. Ko ba haka ba?
Ai yanzu ma da ka nutsu ma za ka ji maganar da zan faɗa. Idan Alhaji Barau ya karɓo kayan aikin nan a danƙa ma na mutanenka. Mu dai buƙatar mu kawai a ci zaɓe.
Insha Allah.
Yawwa. Saboda haka Alhaji Jibo sai a iya bakin ƙoƙari a aka karɓo DPO DPO ɗin nan guda uku sai a sallame su. Amma ku ƙara musu kan yadda muka ba su. Saboda na san Ira Makale ba zai iya ba su abin da za mu ba su ba.
Eh. To shikenan ranka daɗe, za mu je da sakatare. Zan anso insha Allah.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Na jima ina harkar siyasa amma ban taɓa samun wani tace irin wannan yarinya ba. Amma ba komai. Da sannu insha Allah zan fita daga makircinta da sharrinta. Ba ta kyauta min ba abin da ta min yarinyar nan.
Ciki da gaskiya ayyuka ba ta huda ba, wando da rariya ai ruwa ba za su riƙe ba, yaƙi da gaskiya.
Alhaji, kwana biyu nan na ga kana cikin matsananciyar damuwa.
Wallahi ya muna a wani hali nake mara daɗi, yarinyar nan ce ba ta kyauta min ba.
To ai duk laifinka ne. Sai da na ce maka ka haƙura da siyasar naka tunda ba addini ba ne. Ka koma harkokin noman nan naka. Abin da ka ɗan samu a cikin siyasa sai ka zo ka zuba su a harkar noma.
To ai abin da yasa nake gaya miki haka, idan irin mu suna fita daga cikin siyasar sake lalacewa za ta yi. Mu ma ba mu tsira ba, yaya kuma idan mun bar ta yaya ƴan baya za su yi? Kin ga sai mu zo mu ji kunya.
Haka ne, amma dai gaskiya ka duba. Saboda kullum cikin damuwa, kullum cikin damuwa. Eh, sai hawan jininka ya tashi kuma ba ruwansu. Ya kamata dai a duba.
Wato abin da aka yi ne ban ji daɗi ba.
Gaskiya dai a duba. Ni dai wannan siyasar na gaji.
To wannan dalilin To wannan dalilin shine ci ba zan iya barin ta ba saboda halin da za ta shiga. Bai kamata a bar ta shiga wani hali ba. Ina barkin banci. Kawai ki haƙuri ki shi sa kika ba komai nake so in zo in gaya miki ba. Hakuri zan yi dole in ci gaba domin kada a bari komai ila ci gaba da amma saboda na yi alƙawarin cewa zan tsaya wa mutane na na wannan mazaɓar. Kin ga bai kamata a ce na bari ba, idan na bari kamar ya zama cin amana ne. Shi kuma cin amana ba shi da amfani tunda alƙawari ya ɗauka tun farkon rayuwata.
Ɗan majalisa, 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 ɗan majalisa ne.
Kwamar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Waya ta na ɗauko yanzu. Nake so na danna na kira ka ji ko kana cikin gida. To ashe ma baka cikin gida.
Ai bana gida. Ka san mun fara rali na wannan ɗan takara namu Balaga naka.
Yanzu ma wani abu na manta a gida. Ba dan haka ba ma da ba haɗu da kai ba, shi sa ga na bar kusa.
Da farko ina so na gane kana ɗaya daga cikin mutanen nan masu makauniyar soyayya ne waɗanda suka zama sun bukumu a siyasa, ko a'a kana ɗaya daga cikin mutanen da suke so su mori siyasa ne kuma su amfane ta?
Eh, ban gane abin da kake nufi.
Abin da kunnen ka ya ji maka shi nake nufi.
Yanzu in ban da abinka, mutum da hankalinsa da tunaninsa zai yi makauniyar siyasa bayan su kansu 'yan siyasa dukkaninsu wanda ka gan shi ba wani kure-mure, shi ma me zai samu, me manufarsa, me mafitarsa a lamarin nan ita yake duba.
Good! Abin da nake so da kai kenan. Abin da nake so da kai, da kai da jama'arka gabaki ɗayan ku nake so ka haɗa kanku. Ku yi mana aiki a cikin jam'iyyarmu ta PKK.
Kuna cikin jam'iyyar ku ta GP kuna mana aiki. Duk wani sirri da ka sani na cikin jam'iyyar nan za ku riƙa tattaro shi kuna kawo mana, domin lokacin zaɓe mu ɗaga su mu nuna wa Allah sama mu buga su da ƙasa mai nasara. Abin da muke so da kai kenan.
Wai kana nufin ni antifati kenan?
Abin da nake nufi kenan, duk wani sirri na cikin ƙungiyar za ku riƙa kwasowa kuna zuwa kuna gaya mana, domin mu yi ƙoƙari mu kuma mu ɗaga su sama mu nuna wa Allah sannan mu dawo da su. Abin da nake so kenan, gudunmuwar da nake so ka bayar.
Kai dai ka dage akan wani filin naka ko?
Ai yanzu ma masu aiki na sa su zo su yi ba su ƙaraso ba. Ka san wato kiwon kifi nake so in yi a nan gurin. Kuma na san cewa maganar mu ba za ta yi a waya ba. Ko ba haka ba ne?
Haka gaskiya ne.
To mu koma maganar.
Na'am.
Ai wannan harkar ba ta buƙatar ka ƙayyade ta. Kwata-kwata ba ta buƙatar ƙididdiga. Domin abin da nake son tabbatar maka da shi a yanzu, kason farko naira miliyan 200 na warewa harkar nan. Kaso na biyu kuma sai ya zo tukuna sannan zan yi budget.
Haba Alhaji na yashi. Ai na gaba haka muka yi ba. Ni a tana ta haɗin gwiwa za mu yi. Kai ka kula da ɓangaren jami'ai. Saboda ai na ga kwamishinan na aminin ka ne. Ni kuma ka bar da ɓangaren ƙwayoyi da za a rarraba ma matasa.
Alhaji mai kuɗi kenan. Ai wannan harkar gudun ya da ƙanan wani ne. Kowa ya ta kansa. Sai ka ce wani wasan yara a tsaya ana wani rarraba harka? A kana da shakku kenan. Ƙwarai kuwa.
Haka ke ganin ya fi dacewa.
Ƙwarai kuwa. Wannan shine gaskiyar magana.
So alhamdulillah, ina muku barka da zuwa. Kar ku ga ban gayyaci mata duka ba, na gayyaci iyaku. Na gayyace ku ne iya ya ku ya ku saboda jajircewarku da iyawarku da ƙoƙarinku. Shi yasa nace za mu zauna da ku mu tattauna, idan kuka koma kowace sai ta wakilci mutanenta daga cikin mazaɓunku. Wannan shine Iro Makale. Kun gani? Ga alamar jam'iyyar mu. Kun ganta nan? Jam'iyyar mu na PKK ga ta nan. Ku je ku jajirce kamar yadda kuka saba jajircewa a baya. Mu tabbatar mun maida Iro Makale akan kujerarsa. Na san ku, na san waye ku, na san ƙoƙarin ku. Shi yasa na kira ku nake so mu zauna mu tattauna da ku akan wannan abu. Na san kuna da mutane a ƙasa, kuma harkar siyasa fa sai da mata. Idan ba mata babu siyasa. Yawwa, alhamdulillah, kuma ya ga ku jajirtattun mata ne, shi yasa na kira ku nace ku zo mu zauna mu tattauna. Abin za mu tattauna a nan shine ina so ku koma kowa ta je ta wakilci jama'arta. Ku tara wa jama'ar ku gaya musu kan cewa ranar zaɓe ga wanda muke so a zaɓa. Kar a je a zaɓi wancan jam'iyyar. Kar a zaɓi wancan jam'iyyar. Wannan jam'iyyar ita ce ci gaban mu. Sewa! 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 A wace jam'iyya? A wace jam'iyya? Alhamdulillahi. To wannan shine abin da nake so ku je ku gaya wa mutanen ku, ba mu da wani ɗan takara, ba mu da wata jam'iyya ta wuce PKK. Iro Makale shi ya kamata mu zaɓa. Jajirtacce ne, mai ƙoƙari ne, kuma iya taimakawa mutane. Mu mata abin tausayi ne, abin a taimakawa ne, kuma duk bakin gwargwadonsa iyayi. Shi ya kamata mu fito mu yi 100 bisa 100, 1000 bisa 1000, miliyan bisa miliyan.
Mi nazari da duniyan nan tana wucewa, mai hankali in zai yi aiki yana tunawa, halin butulci ɗan adam shi yake gwadawa, kaga mutum a rana kai mai gurin fakewa.
Ita siyasa tana da mummunan haɗari, kuma kai zuciyarka tsarkakakkiya ce, ba ka so ka baƙanta wani.
To abin da zai baka mamaki, ɗan siyasa ba abin da ba zai iya yi ba don ya cutar da kai ko kuma ya lalata maka rayuwa a game da siyasarka. To abin da nake so da kai, sai ka kiyaye, za ka ji, za ka gani, to sai ka tsarkake, ka ƙara tsarkake zuciyarka, kuma sai ka zama namiji. Babu mace a siyasa. Me mace? Ba wai ina nufin mace ba, a'a, zuciyarka kar ta zama ta mata, ka zama namiji.
Gaskiya ne, na gode sosai da sosai abokina. Shi yasa nake son zama da kai a koda yaushe. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Sannan ina so in faɗa maka wani abu. Magabatarmu suna yawan faɗa mana wata magana, wato malamanmu. Ka san menene? Ka riƙe addu'a. Me ka riƙe addu'a? Ka faɗa wa Allah buƙatunka, sannan ka nemi tsari ga mugaye, ga azzalumai. Iyayenka, wato iyayenmu, ka faɗa musu su yi ma da baki. Bacin malamai, ai iyaye fa su ne malamanmu. Duk wajen wani malami da za mu je albarkacinsu muke nema, amma fa iyaye kankat kenan. Da haka mu nemi addu'a wajen iyayenmu, magabatarmu. Muka nema, sannan sai mu faɗa wa Allah, sai Allah ya mana maganin dukkan wani ɗan iska. Wallahi wallahi babu wani ɗan iska da ya shiga ya isa ya lalata mana lamarinmu wallahi. Wata ran sai labari, ka rubuta ka aje. Sannan ka gane abin da nake so in nuna maka.
Allah ku tausayawa ɗan majalisa.
Ina mamaki yadda kuka kasa gane cewar mu shugabanni jam'iyya ta sawa ido domin cin zaɓe. To ya kamata mu haɗe kanmu domin samun wannan nasarar abin da yake gaban mu.
To ai mai girma jagora, ai nasara ba ta zuwa sai an sa gaskiya da riƙon amana, kuma an cire son zuciya a abin da ake yi.
Shugaban matasa, me kake nufi kenan?
Abin da nake nufi a nan shine muna da ɗan takara na gari, ga caucus ɗinmu na gari. To amma a cikinmu akwai wasu tsirarin mutane wanda in ba za da su muka yi ba, ga baki ɗaya tafiyar mu ba za ta yi daidai ba. Ba za mu taɓa cin nasara ba.
Kamar suwa kenan?
Ka san su, ɗan kai daɗe.
Ta yaya zan sani ni?
He got something in mind. Talk am. Talk am, e go kill you. Ah. Honorable. Honorable. Honorable.
Allah ya taimaki ciyaman. Allah ya taimaki.
Ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa ne, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Karmakallah.
صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم سبحانك عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Barka da lafiya, alhamdulillah.
Barka da yamma. Na gajiya.
Ya ɗalibai, ya kuma karatu.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin Allah, amin Allah, amin Allah, amin Allah.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. To, a karmakallahu, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan lamari tunda kamar shi Ubale na ji daɗi kamar ɗa ne a wajenka.
Na'am.
Kamar yadda kai mana bayani, mahaifinsa abokinka ne. To jin wannan abu, wallahi sai na ji daɗi, na yi farin ciki, sai na ga abin ya zo daidai da mu zo wajenka mu nemi albarkaci irin naku malamai.
A kawai dai abin da nake so da kai shine ka kula da wannan wurin da na baka bayan sallar magriba. Haka zalika ka rinƙa yin sa bayan sallar asuba. Idan ka gama komai naka, ka gama komai ka kwanta, sun sallar asuba ta yi ka tashi ka yi shi ma akwai fa'ida a cikinsa. To alhamdulillah, to Allah ya sirri, Allah ya biya buƙata.
Insha Allah za a duba. Masha
Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah. Ga
Kai ka ci gidanku, kace ka ci gidanku. Ina matsayin kamar amma abokin mahaifinka a ce sai ka ɗau kuɗi ka bani? Ka taho da kuɗinka.
malam, to ai wannan sadaka ce ai.
Eh,
Sadaka ce ai, ba abin nan ba ne malam.
to Allah shi karɓa, amma da ka je da su, ka je da su ɗin.
Tuba nake. To
Eh, ka je da su, na gode.
Allah zai mana.
To Allah ya saka da
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko da ke na riga na shigo muku cikin mitin ba tare da kun san da zuwa na ba.
Yawwa jagora, a shugaban matasa ɗazu muna zaune muna ɗan tattauna ke ce akwai munafukai a cikin mu. Nayi ya faɗi ya nuna su waye munafukai. Yaƙi muna cikin ma maganar ka shigo.
To wannan ai ba sabon abu ba ne. Ita siyasa mutum ai dole zuwa da makiyinsa, dole zuwa da masoyinsa. Tunda wasu neman kuɗi suka ɗauke ta ba wai su taimaki al'umma su ba.
I don't mind, sir.
Komai jagora, ai duk ɗaya ne.
Ina fasar ne shi abu ne.
Jagora, fuskar nan ta ƙare. Kuma duk inda muka je muka liƙa fastocin nan gaba ki idan muka je sai mu tara an yage. Mun rasa gane su waye suke yage wannan fastocin ranka ya daɗe.
To sun ƙare ne? Fastocin?
Sun ƙare gaba.
To ta yaya za mu gano wanda suke yage mana wannan fastocin ne haka?
Ana nan dai muna ta binciken mu gano su waye suke yage fastocin ranka ya daɗe.
Yawa jagora, daman shi shugaban matasa yana cewa a tafiyan nan akwai munafukai, na tambaye shi su waye ya faɗe su yaƙi, muna cikin maganar ma ka shigo.
Na gaya muku ku yi haƙuri siyasa, ita siyasa mutum baya zama a cikinta babu mulkinsa babu masoyinsa. Idan ba a haka ma ai ba za a samu ƙarƙashin ta ba.
Let him tell us who are the saboteurs of this movement.
Haba Silas, na ce
Ya ce akwai munafiki a wannan.
Ka bar maganar nan Silas, na gaya mu a bar maganar nan. Mu je mu samu gaskiya man yanzu a ciki.
To shikenan.
Ba nisa ku famu kurji, ku yi haƙuri ku bugi ƙirji da abin da baki ya tauna.
Abin da yake so fahimta nan mai girma jagora, wuta da ruwa ba sa taɓa haɗuwa wuri guda kuma wanye lafiya. Haka
Za mu gwamu wuta mu gwamu ruwan mu gani me zai faru. Duk wani maganganu na fahimce ka. Kana yin su ne kawai saboda aminin ka. Alai na ya shigo.
Gaskiya gaskiya ke yasa nake ganin cewa ya kamata a nemi mafita saboda gudun samun matsala.
Gaskiya ne. Samun matsala a siyasa ga wanda suke mulki mummunan al'amari ne. Obama fata mu tsinci kanmu a cikin waɗanda muka faɗi zaɓe. Amma duk shirye-shiryenmu fatan mu a ci zaɓe. Da mun ci zaɓe komai ba zai dawo daidai. Karka damu.
Shikenan.
Eh, Alai mai kuɗi, kar ka damu.
Allah ya sa.
Komai zai dawo daidai fiye da baya ma.
Allah ya sa.
Eh.
Women leader, na ga baki mamakin neman ki da nake afujajen a wannan ranar kuma a daidai wannan lokacin.
Tabbas na yi mamaki Alhaji, amma dai Allah ya sa lafiya.
Lafiya lau sai alkhairi. Kin san ita harkar siyasa da wanda ya damu ake damawa. Kuma shi tarkon ungulu sai da kashi. Kuma maso tsuntsu shi yake bin sa da jifa. Wannan dalilin shi yasa na ce mu mahaɗa da nawa tsuntsun domin mu gudu tare mu tsira tare.
Yanzu na fahimce ka Alhaji, me kake so a yi?
Ina so ki bani cikakken haɗin kai da goyon baya. Matuƙar na samu haka daga gare ki, to fa ni ruwa ta sha har da jaga.
Haɗin kai kuma Alhaji, kamar ta wani fanni kenan?
Ina neman kujerar jagorancin jam'iyyar, ma'ana Kakus Chairman.
Kakus Chairman fa ka ce?
Kwarai kuwa, da gasken gaske.
Dan ƙari.
Kamu alaikum salam.
Mai girma memba, ina son baka haƙuri can canja maganar da na yi a baya. Na riga na sanar maka da wasu kuɗaɗe wanda da a baya na gaya maka ba mu buƙatar komai a hannunka.
Kaka damu, na daɗe da sanin wannan. Kawai abin da nake buƙata shine mu lallaɓa mu ci zaɓe. Idan muka ci zaɓe, daga baya ma zo mu yi wa jam'iyyar kwaskwarima.
Honorable, na ji daɗi da ka shigo ka wannan jam'iyya ka fahimci wannan harka yadda take tafiya. Babu zance sai dai godiya. Zuwa kuma mu ga yadda za a yi. Da fatan Allah ya ba mu rinjaye da nasara.
Amin.
Ai tun da ka zo ka kama jagora, duk abin da kake tunani da wanda baka tunani za a yi shi da alfarma annabi za mu kai ga nasara. Ai duk wani kulle-kulle na siyasa da kwancewa da kullawa idan ka zo ka same shi an gama.
Gaskiya.
Ciki da gaskiya ayyuka ba ta huda ba, kwando da rariya ai ruwa ba za su riƙe ba, yaƙi da gaskiya ɗan mutum ba zai nasara ba, ka riƙe ta'ala makiya ba.
Mr. Chairman.
I think it looks like caucus chairman and youth leader. Bakin su ɗaya fa.
Gaskiyarka, ni ma na fahimci haka. Ai muna magana da woman leader, nake ce mata duk lokacin da zamu zauna meeting zaka ga youth leader a cikinmu, da shi da caucus bakin su ɗaya. To amma karka da mun yi magana da woman leader, za mu ɗauki mataki akan haka.
In a world where love knows no bounds, two extraordinary men will go to unimaginable lengths to prove their devotion.
Nan da awa 2 za ta iya mutuwa.
Me? Ba shi da hankali.
Yanzu shikenan mutuwa zan yi.
Subhanallah.
Sai ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa.
Tarbiyyanta bai dace da tarbiyyan gidan nan naku ba.
To ai su mata ba haka suke ba.
Nawa muka biya kuɗin nazari, nawa muka biya kuɗin firamare, nawa muka biya kuɗin sakandare, nawa muka biya kuɗin higher institution? Zai kaddara mu lokaci guda ya baje muke nan.
Jidawa Cinecraft Studios is back, punctual as always, with yet another captivating and fascinating love triangle story. Baya Bazani.
Kai ne mahaifin wannan yaron da za a aura wa Sajida?
Kai Mado, baka gaji da bibiya ta da shari ba?
Kai, Saidu.
Baka da mutunci fa.
Ka ɗauki wa'annan tsofaffin naka ku koma inda ku fito.
Me kake nufi?
Na rantse miki da girman Allah ya tattaka kya gurin.
Iskancin nan baka saka yi shi ba.
Kai dan Allah, in dan Allah kake yi to ai shiru ba, a bar magana ko a huce.
Baya Bazani, her world and that of her mother are shattered by a devastating illness, leaving behind dashed hopes and zero expectations for tomorrow. Baya Bazani, her life hangs in the balance and finds herself caught between two selfless heroes, both driven by an unbreakable bond. Baya Bazani.
Kuna da rababbun koda hakiki wannan daga wuya. Yanda ɗanka ya ɗauki kodarsa ya ba mahaifiyar Sajida, haka ɗana ya ɗauki kodarsa sukutun ya ba wa Sajida.
Executive Producer Sunusi A. Jidawa, Co-Producer Umar Bature, Producer Mustapha B. Maidalailu, Assistant Director Dauda Isa Usman, Story, Screenplay and directed by Sunusi A. Jidawa. Baya Bazani, coming soon to your screens.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar duniya gabaki ɗaya. Sunana Kamal Sani Ibrahim, CEO a cibiyar Nasara Islamic Medicine. Wannan cibiya ta zo muku da sabon tsare-tsare ta yadda za ku dinga karɓar magunguna na gargajiya domin biyan buƙata insha Allah a cikin sauƙi. Sabon tsarin da muka fito muku da shi shine cewa a duk yadda kake idan ka sayi magani a wajen cikin izinin Ubangiji saƙonmu na Nasara Islamic Medicine zai ishe ku cikin aminci. Ina masu fama da cutan istimna'i, ciwon istimna'i idan ya haɗu da sanyi yakan haifar da mummunan matsala a jikin ɗan adam. Cutan istimna'i kaɗan daga cikin illolinsa yakan haifar da ƙanƙancewan gaba, tsinkewan mani, saurin inzali ko ƙaiƙayin gaba ko ƙurajen gaba. Ga mata yakan haifar musu da rikicewan al'ada ko ciwon mara lokacin yin al'ada. Mata masu fama da zaka ji kamar wani abu yana musu yawo a gefen mararsu. Ina mata masu samun ciki wata 6 wata 5 ciki ya zube. Wannan kaɗan daga illoli na ciwon istimna'i wanda yake haifar mata. Idan ya yi ƙarfi a jikin namiji ko mace yakan haifar masa da rashin haihuwa ko rikicewan kasuwanci ko ya taɓa ma ƙwaƙwalwa ko zafin jiki ko zafin tafin ƙafa. Ina masu fama da ciwon siga ko hanta, ina masu fama da ciwon hawan jini ko sikila, ina masu fama da cutar HIV. Wannan cibiya mai albarka ta tadar muku da ingantattun magani na HIV. Kafin mu ɗauki magani mu baka na HIV sai mun gwada ka mun san adadin matakinta a jikinka. Insha Allah idan muka ɗora ka akan magani na cutar HIV za a samu biyan buƙata cikin izinin Ubangiji. Ina masu fama da basir mai tsiro ko mai sa kumburin ciki, ina masu fama da cutar sihiri ko sammu, ina masu fama da ciwon ƙwalsa. Wannan cibiya mai albarka Allah ya sahale mana magunguna daban-daban don itatuwan gargajiya domin neman waraka. Ka tuntuɓi wannan cibiya mai albarka Nasara Islamic Medicine. Ga masu neman babban ofis ɗinmu yana nan cikin garin Kano kan titin 'Yan Kura, Umar Plaza, shago mai namba 3. Ga nambobin wayanmu kamar haka, ga WhatsApp namba namu kamar haka. A duk yadda kake a faɗin duniyan nan cikin izinin Ubangiji idan ka sayi maganinmu awa 24 zai same ka cikin izinin Ubangiji.
Dan majalisa ne, dan majalisa. Rijiya sai ta bada ruwa guga ya hanawa. Ɗan adam ba a iya mai ko an yi ma baya yabawa. Sai ka mai alkairi dubu amma mutum ɗaya baya faɗawa.
Kuskure guda ɗaya za ka yi bagari yana sanarwa. To bara na faɗa muku rayuwar ɗan majalisa. Ya jure jifa da zagi domin wuya ba ta kisa. Wasu ne su kaɗai suke son ɗan bishiyar da sun kadasa. Ba dan al'umma suke ba, ba dan ci gaba suke ba. To mene ke faruwa ɗan majalisa? To mene damuwa da ɗan majalisa? Dan Allah ku bar shi kunje, ba nisan ku famu kurji. Ku yi haƙuri ku bige ƙirji, da abin da baki ya tauna to ba ya hana wa hanji. Dan Allah ku tausaya wa ɗan majalisa. Dan Allah ku ɗaga ƙafa ɗan majalisa. Ɗan majalisa, ɗan majalisa. Ɗan majalisa, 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 ɗan majalisa ne, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa. Mi nazari da duniyan nan tana wucewa, mai hankali in zai yi aiki yana tunawa. Halin mutunci ɗan adam shi yake gwadawa. Kaga mutum a rana kai mai gurin fakewa, amma da ya samu dama sai ya sanya ka koma. Kai kana ƙoƙarin ka don ka da shi fama da yawa jama'a na sun taimakawa al'umma da sun tuna da fitilci sai baya. Ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa ne.